Kar ka yadda ka dinga zama da mutanen banza. Yanzu inda ɗaya ne na kirkin, sauran biyun ba na kirki ba ne, ina shi kenan an jabe abun. Haka ne, kar ka yadda ko wajen zama ne ko gun hira ne, kar ka dinga zama a cikin 'yan iska. Duk wanda haka kawai ana zaune zai saki ashar, kar ka dinga zama da su. Ka dinga zama da mutanen kirki. Annabi ya ce duk wanda zai dinga zama da mutanen banza, duk kashin lalacewarsu sai sun yi tasiri a kansa. Ya buga misali da wadda ke zama da mai zuga-zugi. Ya ce ko dai in kana zaune da shi, tartsatsin wuta ya tashi ya huda maka riga, kai in ma ka tashi ba wani abu, annabi ya ce za ka tashi da abun kana warin hayaki. Ka ɗoɗano ko baka ɗoɗano ba? Ka ɗoɗano. Annabi ya ce misalin mai zama da mutanen kirki kamar mai zama da mai sai da turare ne. Ya ce inda kuɗinka ka bashi ya zuba ma ka shafa, shi ƙanshi ka yi ƙanshi. In ba ka da kuɗi, annabi ya ce zai ɗan ɗoɗana maka. In babu, annabi ya ce in ma kana zaune da shi za ka sha ƙanshi. To haka zama da mutanen kirki yake. Na ukun sai ya ce, ya Allah, akwai wani bawan Allah da na taɓa ɗaukansa a matsayin lebura ya mun ƙwadago. Bayan ya yi ƙwadagon nan bai karɓi hakkinsa ba, sai wata larura ta taso sai ya tafi ya bar kuɗinsa. Ya ce na ɗauki wannan kuɗin na yi ta juya mishi, na yi ta juya mishi, har sai da ta dawo dukiya babba, raƙuma ne, awaki ne, shanu ne. Wata rana kwatsam sai ga wannan leburan ya dawo. Ya ce mishi, malam ka tuna ne? Ce ina tuna ka, na maka aiki ban karɓi kuɗi na ba, gashi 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 gashi. Ya ce eh. Ya ce to na zo karɓan kuɗi na ne. Ya ce duk shanu da raƙuman nan da ka gani naka ne. Ya ce a ni ba ba wasa na zo ba, kuɗi na na leburanci na ce ka bani. Ya ce mishi wallahi naka ne. Da ya gama bayani ya ce ya Allah, idan amanar da na riƙen nan, Allah don kai na riƙe ta, idan wannan aiki da na yi ne don neman fiskar ka Allah, ya ce Allah ka buɗe mana ƙofa mu fita. Dutsen sai ya gangara ya faɗi a gefe. Suka wuce suka tafi abinsu. Me ya fitar da su? Ikilasinsu. Ikilasinsu, yin abubuwa don Allah. Sheɗan ne yake ƙayatar wa bawa yin abu ba don Allah ba, amma yin abu ba don Allah ba wahalarsa ninkin ba ninki ne. Ninkin ba ninki ne. Wahalar yin abu ba don Allah ba ninkin ba ninki ne. Shi yasa inda za a ce komai ma a koma yinsa don Allah da an fi riba. Yanzu ai muna magana akan addini ne ko? Abin da yake ibada shi za ka yi shi don Allah, amma akwai wadda zai ce ma ka je ka sayi doya a kasuwa don Allah ya maka ko bai maka ba? Kaga na ai sai kaga wadda ya maka. To inda za a ce komai ma a koma yi don Allah, wallahi da bayi sun fi riba. Jama'a mun fahimta? Domin duk abin da za ka yi in Allah ya shigo ciki, wallahi abin sai ya yi albarka. In Allah ya shiga cikin al'amarin, to abun sai ya yi albarka. To bayan Allah, mu sani cewa Allah ya shar'anta mana addini, ya ɗora mana addini, ya kuma wajabtar mana da bin shari'a domin mu samu tsira. Wato kullum idan ka tashi lissafi, ka dinga lissafi da dogon zaman da za a yi a lahira. Ka dinga lissafin dogon zaman da za a yi a kabari. Wannan kwanciya da kaga ake a kabari, wani yanzu ya fi shekara 100,000 yana kwanci. Ana nan ana ta jira. Wannan zaman da za ka yi a kabari, abin da zai gyaro maka shi, wallahi shi ne addini. Wallahi shi ne addini. Saboda haka wato ka ɗauki addini wani abu ne da za ka yi shi a duniya, ka kuma amfane shi bayan ka mutu.
Ka amfane shi ranar alkiyama, ka amfane shi a makomarka. Wani abu ne da za ka more shi har abada. Ba abin da ya kai shi amfani, ba abin da ya kai shi amfani ga bawa. Wani daga cikin magabata da jiki ya yi nauyi sai ya fashe da kuka. Waɗanda suke kusa da shi suka ce, to kuma waɗanda kuka kai wannan matsayin kenan? Ya ce musu a'a. Ya ce musu wallahi ni ba kukan mutuwa nake ba. Ya ce wata tafiya ce jikina ya ban yau zan fara ta. Ya ce kuma guzirin da yake hannuna ɗan kaɗan ne. Ya ce musu wannan ba abin kuka ba ne? Suka ce abin kuka ne. A ranar ya mutu, yanzu ya fi shekara 1000 a ƙasa. To wannan kwanciyan idan baka shiryo mata ba, ai akwai matsala. To kuma duk yadda ka nace ka tsaya da sunan kana so ka yi addini don ka kare kanka daga azabar Allah, don ka kare kanka daga azabar kabari, don ka kare kanka daga fitinar kabari, don ka kare kanka daga fitinar alkiyama, don ka kare kanka daga azabar Allah na wuta, to fa wannan addini da kake yi kuma sai ya zama don Allah kake yi. Sai ya zama don Allah kake yi. Shi Allahn da ya shar'anta addinin shi kake yi don shi, don neman yardarsa. Amma idan ya zama neman yardan wani kake ko wani abu koma bayan Allah, to duk abin da kai ba a ce mishi addini, kuma ba a ce zai amfane ka duniya da lahira. Saboda ka mu sani, ikhlasi kamar ruhi ne a cikin ibada. Yin abu don Allah kamar rai ne a jikin ibada. Duk lokacin da aka rasa shi, to an rasa wannan ibadan, ba za ta zama mai amfani ba ga ma'abucinta. Sannan shi kuma abin da yake buƙata shine ta amfane shi, kamar yadda waɗancan misalin mutane uku da suka yi duk abin da suka yi, amma kuma sun rasa sakamakon waɗannan ayyuka. Me dalili? Saboda sun yi ne don neman suna ba don Allah ba. Muna roƙon Allah ya tabbatar da mu akan ikhlasi. Allah ya karɓa mana ayyukanmu, ya gyara mana zukatanmu. Allah ya tabbatar da mu akan alkhairan duniya da lahira. Kuma insha Allahu daga nan zuwa sati 4 ko 5 za mu fara, za mu buɗe masallacinmu, sabon masallacinmu insha Allah. Muna fata in Allah ya yarda sati ɗaya kafin shiga Ramadan, so za mu buɗe masallacin insha Allah. Za mu gabatar da darussa a masallacin masu yawa. To amma dai wadda shine za mu fara tinkara shine tafsirin azumin watan Ramadan. Saboda haka bana insha Allah tafsiri biyu za mu yi. Za mu yi tafsiri a nan S19 namu, sannan kuma za mu yi tafsiri a sabon masallacinmu. Haka nan kuma tafsirin mata shi ma a can masallacin za mu yi insha Allah. Akwai ayyukan da yanzu muka taso musu gadan-gadan wadda muke so mu ga mun kammala su kafin shigan wannan lokacin. To in dai Allah ya cika mana fatanmu da burinmu aka kammala su, so lallai za mu buɗe kuma mu fara gabatar da ibadodinmu da darussanmu. Wannan bawan Allah da ya yi ruwa ya tsaki wajen aikin masallacin nan, ku sa shi cikin addu'o'inku na alkhairi. Allah ya karɓa, Allah ya karɓa, Allah ya sanya mishi cikin mizanin ayyukan alkhairansa. Allah ya mishi albarka, Allah ya ma zurriyarsa albarka, Allah ya tabbatar da shi akan alkhairan duniya da lahira. Harkokin kasuwansa Allah ya sa mishi albarka a ciki. Allah ya ji kan mahaifa, Allah ya tabbatar da digadigansa akan alkhairan duniya da lahira. Mahaifiyarsa Allah ya ƙara mata lafiya da imani. Muna roƙon Allah ya sanya mu a cikin bayinsa nagartattu wadda za mu dace da alkhairan duniya da lahira. To duka sauran shirye-shirye kuma insha Allah daga baya duk za mu sanar da jama'a in Allah ya yarda. Allah ya saka da alkhairi. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.